Assalamu alaikum. To yau za mu nuna wa mutane yadda mutum zai sayar da Remitanon sa a USDT ko kuma a kuɗin gida Najeriya. So da farko dai mutum ya shiga Remitanon sa kamar haka. Abinda mutum zai fara yi daga farko shine zai zo sai ya danna wannan wurin swap ɗin nan. So ya danna wurin swap, zai kawo shi wato ainihin page kamar haka. So daga farko dai a sama nan wurin da bukatan ka saka Remitano, in ma nan saman ba Remitano ba ne, za ka iya danna nan wurin, zai buɗe maka coins da suke wato ainihin suke kan shi Remitano. Sai ka scrolling ƙasa, sai ka je ka ɗauko Remitano, sai ka saka shi. Sannan kuma ƙasa nan wurin ya zamto USDT ne. To in ka saka USDT, to abin da mutum zai fara yi a nan wurin, ya zo wannan wuri hakan nan, ya saita komai, yana son zai sai da Remitanon sa. So daga farko dai zai zo nan wurin, sai ya rubuta adadin Remitanon da yake so zai sayar. So in ya rubuta adadin Remitano da yake so zai sayar, sai kuma sai wato ainihin su Remitanon da kansu, ba ma sai ka yi wani abu ba, su da kansu za su zo a nan wurin, za su nuna maka adadin wato ainihin USDT da za su baka. Ina fata mutane sun fahimta. Adadin USDT da za su sayar maka wannan Remitanon naka, za su sa maka shi a nan wurin. Sannan in kun duba a ƙasa nan wurin kuma, bayanin da suke shine wato ainihin USDT biyu da ɗigo wato ainihin 20 shine wato ainihin kowane a wato ainihin kuɗin shi Remitano a USDT. So mutum ya yi wannan abu, ya zamto nan wurin ya saka adadin Remitano da zai sayar. A nan kuma za su nuna masa adadin USDT da za su saya, wato ainihin da zai sayar da wannan Remitano nashi da shi. So nan wurin zai ba shi dama, nan zai canja, zai zama wurin buy. So in ya canja kala, zai dawo kalansa kaman wannan kalan, wannan ɗan makin da na yi ɗin nan. So in ya dawo haka, sai mutum sai ya danna wannan wurin. Mutum ya danna wurin, so shikenan, ya sai da Remitanon sa. Abin da ya saura masa shine kawai ya wato ainihin zo cikin wallet nan. In ya danna nan wurin wallet, zai buɗe, zai je ya samu USDT nashi, sun saka masa shi. Sannan kuma sun wato ainihin ɗaura Remitanon sa. So yadda dai mutum zai sai da Remitano ta USDT kenan. So in kuma ya zamto a wato ainihin kana son zaka sayar a cikin kuɗin gida Najeriya ne, to abin da zaka yi na farko shine, shi ɗin ma dai duka iri ɗaya ne da shi USDT ɗin. To nan dai ya zamto Remitanon ka ne a sama, domin shi ne kake so zaka sayar. Abin da zaka yi nan wurin ne zaka zo ka danna. In ka danna nan wurin, zai wato ainihin kawo ka wannan options kamar haka. So in ka zo ka sai ka wato ainihin sai ka zaɓi wannan NGNR ɗin nan, shine wato kuɗin Najeriya, sai mu danna kansa. So in ka danna kan shi, gashi nan ya yi maka adding kenan, ya kawo maka shi a nan wurin, gashi nan a nan kuɗin Najeriya. So abin da za ka fara yi shine, kamar yadda kuka gani a nan wurin na yi, na saka ina son zan sayar da Remitano wato ainihin guda biyar a nan wurin haka. Sannan kuma ga adadin kuɗin da suka bani nan, sun bani kusan 10,336 a wato ainihin RENEC guda biyar ɗin da nake so zan sayar. Sannan kuma ga adadin farashin shi nan a kuɗin gida Najeriya, kowane ƙwaya ɗayansa yana 2,000 ne da wato ainihin 85. So yanzu mutum ya yi haka, ba lallai dole sai ka wato ainihin bi yadda na yi ba. To amma dai abin da ake so mu nuna mutane shine yadda mutum zai siyar ɗin. In ka zo ya zamto ka daidaita RENEC naka a nan, kuɗin Najeriya a nan. Dama mun ce in har mutum da USDT yake so zai sayar, ya zamto nan USDT, Remitano a sama. In kuma da kuɗin Najeriya ne, kuɗin Najeriya a ƙasa nan, Remitano kan shi a sama. Shi wannan Remitano kullum a sama zai kasance in har mutum zai sayar ne. Ina fata mutane sun fahimta. So sai ka saka adadin Remitanon ka da kake so za ka sayar. To a nan wurin su Remitanon da kansu za su saka maka farashin wannan Remitanon kaka da kake so za ka sayar. To in ka saka wannan abun, sai ka sako ƙasa, gashi nan sun nuna mana buy, sai mu wato ainihin sai mu danna wannan buy na wato ainihin NGNR ɗin. In muka danna shi, shine sai wato ainihin sai mu dawo cikin shi wallet namu. Bayan mun sayar ɗin, sai mu dawo cikin wallet namu, sai mu zo sai mu duba wato ainihin a wallet namu, account namu na Najeriya da yake cikin Remitano wallet namu. Sai mu duba nan wurin, za mu ga adadin kuɗin mu sun kawo mana shi nan wurin. So yadda dai mutum zai saida wato ainihin Remitanon sa a kuɗin gida Najeriya kenan. Ina fata mutane sun fahimta. Sannan kuma in kama misali a ce mutum zai sayi Remitano ne, to abin da za ka yi shine, in ka zo ka kana shiga cikin Remitano ka, abu ne mai sauƙi. Kana shiga wurin dai swapping da muka je muka nuna mutane yadda ake sai da shi kuɗi Remitano nan, kuma nan ma za ka je in har mutum yana son zai sayi Remitano. To abin da za mu yi, bari mu koma wurin swapping ɗin. Sai mu dawo wurin swapping nan.
So mun shigo wurin swapping yanzu, nan wurin muna son za mu sayi Remitano. To shi Remitano ba sa bari a siye shi, dole sai da USDT. So dama mun nuna mutane yadda mutum zai saka kuɗi a kuɗin Najeriya a cikin wallet nashi na Remitano, sannan ya convert nashi to USDT. To yanzu a ce kana da USDT naka a cikin wallet, a cikin Remitano ka, kana son zaka sayi Remitano. To in ka shigo Remitano, sai ka shiga wurin swap. In ka shiga wurin swap, ya buɗe maka nan wurin, sai ka saka nan sama, sai ka saka USDT. Kun ga saɓanin sayarwa. Sayarwa muka ce USD Remitano ne a sama. Nan kuma muna son shi Remitano da mu saya, don haka Remitano zai zamto a ƙasa kenan. To ina so mutane su bambance shi. To yanzu a nan ga USDT nan mun saka a sama, ga Remitano da za mu siya a ƙasa. To a nan wurin abin da za mu yi, sai mu zo sai mu saka adadin USDT da muke so za mu yi amfani da shi wurin sayan Remitano. To yanzu gashi nan, misali na saka a USDT guda 20 nake so zan sayi Remitano. To ga kuma adadin Remitano da za su bani, wato ainihin Remitano guda bakwai da wasu wato ainihin da wasu coins haka a sama. So sannan kuma in mun duba ƙasa nan wurin, nan kuma gashi nan adadin wato ainihin kuɗin Remitano a USDT. Gashi nan USDT guda biyu da wato ainihin ɗigo takwas da ɗaya da wasu nambobi haka a gabansu. To wannan shine adadin farashinsa wadda mutum in yana son zai saya. Sannan duk lokacin da za ka sayar ko za ka saya, mutum ya dinga lura da nan wurin, wato ainihin wayannan nambobi ɗin kuɗin zai dinga wato ainihin sauyawa. Don da abu ne wanda yake kasuwa, za ku ga yana hawa yana sauka. To wannan ba wani abun damuwa ba ne, kai dai abun da ya kawo ka shi za ka yi. So nan wurin in har mutum yana son zai wato ainihin sayi Remitano kenan, ya zamto USDT ka a sama, Remitano ka a ƙasa. So in ka saka adadin USDT da kake da shi a cikin wallet naka, su za su baka adadin coins ɗin da za su sayar maka na Remitano. In ka ga ya maka yadda kake so za ka saya, sai ka zo sai ka danna wannan wurin buy ɗin. To kana danna wannan wurin buy ɗin, shikenan, sai ka ɗan jira ɗan wani lokaci, za su ɗau USDT ka, sai su kuma su turo maka Remitano. So abin da za ka yi kawai shine sai ka tafi cikin wallet naka, sai ka je ka, in ka danna wurin options na wallet, sai ka je ka ɓangaren Remitano, za ka samu Remitano ka sun saka maka. So wannan shine yadda mutum zai sayar da wato ainihin Remitano da kuma yadda mutum zai saya. Mun ce in har za ka sayar, za ka iya sayarwa da USDT, kuma sannan za ka iya sayarwa da kuɗin gida Najeriya. Amma in har za ka saya ne, dole sai dai ka saye shi da USDT. Abin da za ka yi kuma shine a YouTube channel namu mun saka bidiyon yadda mutum zai saka kuɗi a cikin wallet nashi. In ya saka kuɗi ya convert nashi to USDT, sannan sai ka zo sai ka wato ainihin saya. To wannan shine dai abin da muka wato ainihin kawo muku a yau kenan.